Kamar yadda ka tambaye ni in ba mai girma gwamna shawara a jam'iyyance, a jam'iyyar PDP tana son Dauda, kuma Dauda yana son jam'iyyar PDP. Sannan kuma ya zo ya ceci jihar Zamfara, kuma ya bi hanyar cetonta. Shawarar da nake so in ba mai girma gwamna, duk wanda zai ba shi shawara kan cewa kada ya taimaka ma waɗanda sun ka zaɓe shi, to ba siyasa ba ce. Ya nemi mutanen da sun ka zaɓe shi ya taimaka musu. Da yawa an ci zaɓe, wani bai ma sai da an kai an ka ci zaɓe ba, amma yau an mai kwamishina, wani an mai SA, wani an mai ni. To wa'innan mutanen ba su kawo mutanen da ya kamata a taimaka mawa. Ya kamata a zaɓi wa'inda dama da su an kai wahala tun jam'iyyar na ƙarama har ta girma, har ta zama uwa, har ta zama wani abu. Don haka a ɗauko su a su nemo mutanen da sun kai zaɓe.
Kallon mu da sauraron mu da wanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Yusan TV da ke nan Gusau, jihar Zamfara, inda muke ci gaba da tattaunawa tare da masana, 'yan siyasa da kuma 'yan gwagwarmaya. Kuma kamar yadda kuke gani a wannan ɗakin namu, muna ansa baƙuncin Honorable Yahaya Muhammad, wanda sananne ne a faɗin jihar Zamfara. Ya sha bayyana a kafafen yaɗa labarai kama daga TV, kuma yana al'amura abin su shafi comedy haka da sauransu, barkwanci da fina-finai da sauransu. Amma kuma yanzu ya zo ne a matsayin ɗan siyasa wanda zai fashin baƙi akan abin da ya shafi jam'iyyar PDP da kuma siyasar jihar Zamfara. Sunana Yusuf Hashimu Sani, ni ne zan jagoranci akalar wannan shiri tare da mai ɗaukar mana hoto Yahaya Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, da farko ga al'adar wannan shiri da muka gayyato bako, Hausa na cewa waƙa ga bakin mai tafi daɗi. Da farko muna son mu san sunanka.
Sunana Yahaya Usman.
To, Malam Yahaya Usman, kasance wannan shine karo na farko yadda ka ziyarci wannan gidan TV da ba dan ko ba dan mu tattauna. Menene tafiya da kai a wannan gidan TV?
Wato wannan gidan TV na daɗe ina son in zo, sai dai da yake ka san sai abin da Allah ya tsara, idan aka samu lokaci sannan Allah zai baka dama ka samu damar da zaka zo. A wannan TV, gidan TV, ina jin daɗin shi, ina ganin abubuwan da yake da shirye-shiryen da yake da program nashi suna burge ni sosai. Kuma alhamdulillah ya bayyanu cikin jihar Zamfara, kuma mutane suna jin daɗin wannan gidan TV. To haka ga cewa kamata in samu lokaci in zo in ziyarci wannan gidan TV domin in faɗa musu manuhohi da kuma shawarwari da kuma nasiha da kuma jan kunne da kuma wasu makamancin haka.
To, kasancewar a jiya muka ga an fitar da ita gwamnatin jihar Zamfara ta His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, inda aka ba da sanarwar an yi sabon ciyaman na jam'iyyar PDP da kuma sakatare da publicity, mai ma'ana mai hulɗa da jama'a, da sauran legal advisors da sauran mukamai. Ya kaji wannan sanarwa da ta fito? Shin ka gamsu da ita?
So wannan sanarwa da na ji a matsayina ɗan jam'iyya tsohon PDP, gaskiya wannan sanarwa ni kan dai ban ji daɗin ta ba. Dalili na nan shine na daɗe cikin jam'iyyar PDP tun 1999. Na san PDP, na san halin PDP, kuma na san mai a PDP. So ina ganin cewa PDP ta canza akala, ba PDP da na sani ba ce. Dalili na anan shine ita PDP ta ainihi wadda mun ka sani takan zauna ta diba ta ga cancanta a cikin jam'iyya, wane ne ka iya da sohe wuta, wanda ka iya ɗauka abun shi ya bayar ba tare da ya jira gwamnati ba, sannan mai abun hannun shi, wanda adda hanyoyi kala da kala na hanyar samun kuɗi da kuma hanyar taimakawa mutane, musamman talaka. Domin talaka ya yi zaɓe bai san inda zai mai da gaba ba. To kamar gobe ce jam'iyyar da ta gabata. So bai kamata a ce ɗan jam'iyyar PDP a jihar Zamfara yanzu ba ya kai lokaci irin na yanzu wanda an kasa sanin inda an kamar da gaba, wanda yake kowa na ta ƙorafi, ana ta ganin laifin mai girma gwamna, kuma mutanen jihar Zamfara mu da matsala. Mafi yawan waɗanda sun ka tarbe, sun ka yi zaune, sun ka sa, sun ka yi katanga ga mutanen dan ƙwarai zuwa ga gwamna, domin mi? Don gwamna ya san cewa waɗannan su ne suka iya taimaka ma al'umma ta yi.
Waɗanda sun ka zaɓe shi. Amma sun zo sun yi tsaye, sun tara, sun yi tsaye, baya da za a yi su bari wani ya kai ga gwamna bari har ya ga mai abun da talakawa suke ciki. So ni gaskiya na yi baƙin ciki ko ban ji daɗi ba, saboda me? Ina kishin PDP.
To kasancewar yanzu haka ba wata 3 da suka wuce ko wata 2 shi mai girma gwamnan jihar Zamfara ya cika shekara 1. Kana ganin wannan ƙorafe-ƙorafe naku ba ku yi sauri ba ko kuma ba ku yi roshin ba akan cewa daga fara mulki shekara 1 akwai shekara 3 ko gaba?
Wato mai girma gwamnan muna iya mai uzuri na shekara 3, saboda ya riga ya isko wasu abubuwa a cikin jiha waɗanda bai ji daɗin su ba, waɗanda duk 'yan jihar Zamfara mai kishi za su yi baƙin ciki game da mai girma gwamna ka baƙin cikin wannan lamari. Alhamdulillah, ya yi aka ƙoƙarin shi, saboda irin abubuwa waɗanda ya ƙirƙiro da kuma abubuwan da ya isko waɗanda aka kasa yi da ya yi, wallahi tallahi ya yi namijin maza. Ba nan jihar Zamfara ba, ko irin Kaduna State ko Katsina State an ka ci an yi irin wa'anga ayyuka, wallahi tallahi alhamdulillah. Bari irin Zamfara da adadin matsaloli waɗanda suka tattaru gare ta shekara 20 da wani abu. To gaskiya ya ƙoƙari.
Yanzu kai a matsayinka memba kuma wanda ya daɗe a cikin jam'iyyar PDP, za a iya cewa da kai aka yanke mata cibi. Ya kaso wannan mukami ya fito a lokacin da aka ayyana shugabannin fati da kuma sakataroriya, ya raka ra'ayi ya kaso ya fito? Ka san kowa na da nashi tsari, duk da yake mutum ya tsara kuma yadda Allah ke nashi.
Wato mun san Allah ka yin hukunci, kuma duk yi hukunci ba wani wanda ya isa ya ce wani abu. Amma alhamdulillahi yana da kyau a diba kusuwa kusuwa, ɗaki ɗaki, a diba a ga cancanta, domin babu abin da a siyasa illa cancanta. Idan mutum bai cancanta ba, duk yadda yake da ubangida, ya kamata a yi rejecting ɗin shi. So ba ubangida a siyasa ba. Yanzu mun hito lokacin da za a cewa babu ubangida, saboda an yi ta shekara 20 da wani abu kuma bata zama wani alheri ba. To bai kamata a ce siyasar Dauda ko kuma in ce siyasar wani ɗan jam'iyyar PDP ba yanzu ga lokacin a ce sai da ubangida, domin ubangida suna kai maka maganar banza, wanda ga yanan ne jihar ta koma tana ta abun nan. In banda Allah ya ba mu mai girma gwamna His Excellency Dr. Dauda Lawal, da kila ba mu san inda za mu da yanzu jikunan mu muna Nijar, kasancewar yanayin da an ka shiga. So amma kasancewar Allah ya ba mu shi, muna godiya ga ubangijin da ya ba mu shi, kuma shi da yake da kishin son ya taimaka ma mutane. Na gaya maka cewa Alhaji Yusuf, kasancewar bai samu masu ba shi shawara wanda ya kamata ba gaskiya, domin daga masu shawara ne wallahi da za a zaƙulo waɗanda za su taimaka ma PDP, har wanda ya yi agent a cikin jam'iyya na runwa ya san muhimmancin abin da ake ciki. Domin akwai agent, akwai sakatare, akwai exco na runwa, akwai chairman na runwa, waɗanda yake akwai chairman na ward da sauransu na local government, waɗanda har yanzu ba san inda an kamar da gaba ba. To ya za a shi wanda ya zo ya zaɓe bayan agent, bayan sakatare na party na runwa ya san abin da ake ciki? Ba da za a yi. So ni abin da ka tunanin cewa waɗanda za su shiga cikin mutane su yi hulɗa da mutane su ya kamata a ba shugabanci, waɗanda adda abin hannunsu, waɗanda in sun ka ebo nasu suna iya bayawa kuma suna ɗaukar na gwamnati su ƙara.
Kamar irin uwa da wake, irin suwa da suwa ke?
So akwai dattawa da yawa, kuma akwai matasa waɗanda ke cikin jam'iyyar PDP waɗanda in zan iya kai gobe da su ina iya gaya maka su, kuma insha Allah idan aka ba su za su iya kai su.
To ai ya dace kila a dan faɗa mana.
Akwai dattijon mu wanda yake Alhaji Salisu Mai Hugumi, wanda sarkin yaƙin jam'iyyu ma ne, ba jam'iyya guda ba, wanda yake 14 local government yana da jama'a. Amma yanzu idan ka diba ga Salisu Mai Hugumi, ban san me aka yi da shi a cikin jam'iyyar PDP ba, wanda yake dattijo ne. Yau idan ya ɗauko nashi ya ce wanga ya cancanta, to insha Allah zai iya yiwuwar cewa mutanen za su ji daɗi, wallahi tallahi, alhamdulillah, cikin local government 14.
To mun ji ka faɗi ciyama sosai, irin sakataro da sauransu.
So akwai waɗanda suka riƙa, akwai kuma waɗanda suke nema, akwai waɗanda ina tunanin cewa wani bai ma neman ba, amma insha Allah idan aka ɗauka aka ba shi.
To yanzu wani shawara za ka ba ita wannan gwamnati, kasancewar har yanzu dai hannun mutum ba zai ruɓe ba kuma ya da shi? Kila akwai shawarori ko kuma a ce ka haɗu da gwamna yanzu gaba ta gaba, a ce bayan shawara akan ceton jihar Zamfara, kamar yadda kuka ce rescue, wace shawara za ka ba ita mai girma gwamna a gehen siyasa, mulki da sauransu?
Wato Alhaji Yusuf, kamar yadda ka tambaye ni in ba mai girma gwamna shawara a jam'iyyance, a jam'iyyar PDP tana son Dauda, kuma Dauda yana son jam'iyyar PDP, sannan kuma ya zo ya ceci jihar Zamfara, kuma ya bi hanyar cetonta.
Shawarar da nake so in ba mai girma gwamna, duk wanda zai ba shi shawara kan cewa kada ya taimaka ma waɗanda sun ka zaɓe shi, to ba siyasa ba ce. Ya nemi mutanen da sun ka zaɓe shi ya taimaka musu. Da yawa an ci zaɓe, wani bai ma sai da an kai an ka ci zaɓe ba, amma yau an mai kwamishina, wani an mai SA, wani an mai ni. To wa'innan mutanen ba su kawo mutanen da ya kamata a taimaka mawa. Ya kamata a zaɓi wa'inda dama da su an kai wahala tun jam'iyyar na ƙarama har ta girma, har ta zama uwa, har ta zama wani abu. Don haka a ɗauko su su nemo mutanen da sun kai zaɓe. Wanda sun kai zaɓe su ka zaɓe ko gobe. Kada mu zo mu yi mun ci zaɓe, wani zaɓe ya zo mu kasa cin zaɓe. Akwai da yawa inda 'yan siyasa ne, amma wallahi ba su iya kawo mutum 15 ko mutum 100 bayan su, kuma suna nan da kujeri cikin jam'iyyar PDP. So mai amfanin wanda bai da jama'a bayanai? Ya kamata a ce a taimaka ma waɗanda suke iya kawo mutane domin mi dan su ɗaukaka. In sun ka samu, za su taimaka mana bayan su. Ni dai a shawara ciki nan. Shawara ta biyu kuma, mai girma gwamna, don Allah muna kira gare shi, don Allah ya dibi yiwuwar ya taimaka ma waɗanda sun ka yi tsaye ga runhuna sun ka ci zaɓe. Domin ba wayin shi ba ne, ba yin mu ba ne, yin Allah ne. Amma akwai taimakon da mun ka yi waɗanda sun ka zo jam'iyyance sun ka yi taimaka ma jam'iyya, musamman agent, akwai sakataro, akwai ciyaman na party ga da su ciyaman na runwa wanda ke sun yi iyaka yanzu, waɗanda da yanzu ba a ci zaɓen ba, da wani baka ma san inda za a cinto shi ba. Wallahi ba ma Nijar ba, sai ya wuce Nijar saboda wahalar da an kashe. So amma Allah ya taimako, Allah ya ba mu sa'a, mun samu jarumi kuma haziki wanda duk inda muka ce duniya za mu faɗi cewa muna da gwamna, kuma wallahi dole a diba muna, saboda mi ya san ciwon kai, ya san inda kai mai ciwo, kuma ya san matsalar 'yan jihar Zamfara.
To da ƙarshe, wani fata gare ka ga al'ummar jihar Zamfara, ko kuma wani kira gare ka ga al'ummar jihar Zamfara, ko kuma saƙo?
Da farko dai zan kira ga mutanen jihar Zamfara cewa mu ci gaba da addu'a. Alhamdulillahi, jihar Zamfara tana cikin wasu wani mugun hali wanda yake addu'a ita ce zai iya hitar da mu ƙangin da mun ka shiga. Da tabbatun magana wasu jihohi ko makamancinsu, zan fara da jihata kafin in magana ƙasa, domin jihata ita a jiha duk inda zan ce zan yi alfahari da cewa ni ɗan Gusau ne ko kuma ni ɗan jihar Zamfara ne. To jihar Zamfara tana cikin wani yanayi, don Allah mu taimaka mu kanmu, mu taimaka mu jihar mu, mu taimaka mata da addu'a. Sannan ina kira ga 'yan siyasa, wannan lamari da suka gani cewa an hira da mu ba wai dan wani mun yi ba ne dan cin zarafin wani ko dan gaya ma wani magana wadda za ta ɓata mai rai. Mu yi ne dan gyara, kuma dama siyasa ta gadi haka ne. Duk inda haka so kana son gaskiya, ka faɗi ta inda ya kamata ka faɗi ta. In ma ba ka iya faɗin ta inda ya kamata a kai ta, idan ka ce ka yi magana gari kafin watsa labaru, za ta kai inda baka zata ba. So ba wani da riko da kowa banda ni, ba wanda ya turo ni, ni turo kaina. Ban da wani mai gidan da zai cewa je ka yi kaza dan in bata ma wani rai ko kuma dan in ce ma wani dan me yasa an ka bashi kujera. Ba haka ba ne. Ni dai na ce a bi cancanta. Cancantan nan ita ce mai jama'a, shi ka kawo jama'a, kuma shi ka hudda da jama'a, kuma shi zai kawo mana ƙuri'a. Ina tunanin haka insha Allah.
To masu kallon mu da sauraron mu, ko da ji ko da gani, lokacin da aka ɗiban mu wannan shiri mun kawo ƙarshe, kuma wannan fira za ta zanki zuwa muku lokaci bayan lokaci a cikin wannan shiri na wannan tasha ta yanar gizo na Harshen Ka Alƙalinka, inda muke gayyato 'yan siyasa domin su baje kolin su kamar yadda dokar ƙasa ta ba da. Kuma dukkan al'ummar jihar Zamfara kowa yana da damar da zai zo ya bayyana ra'ayin shi a wannan kafa. Sunana Yusuf Hashimu Sani, kuma ranka yaɗe muna godiya bisa ga lokacin ka da ka ba mu, kasancewar akwai ɗimbin ayyuka a gabanka, amma duk da haka ka anshi goron gayyata mu ba don kuma dan ka ilmantar da mutane, su da su akan al'amuran da ke faruwa a jihar Zamfara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.